Ga wani sabon tallafi ga 'yan Najeriya daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma like na wannan bidiyo. Mun gode. A yau mun zo muku da wani sabon tallafi ga 'yan Najeriya daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafin da kuke gani. Idan ya kawo ku nan, to sai ku yi ƙasa ku duba, a nan za ku ga ƙarin bayani game da shi wannan sabon tallafi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara. Wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ɗauki nauyin karatun 'yan Najeriya mutum 148 zuwa karatun digiri a matakin na university, wato Niwa University da ke jihar Nasarawa State kenan a cikin Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa dai, wato na jam'iyyar NNPP, ya wallafa aniyar tallafa karatu ga 'yan ƙasar wanda zai ba su damar yin karatu kyauta, wanda wannan ba shi ne karonsa na farko da yake yin hakan ba. Saboda haka dukkan wanda yake da sha'awa, to za a ɗauka ya shigo wannan link ɗin domin ya cike. Za a ɗauki mutum huɗu ne a cikin kowane gari kenan, wato mata guda biyu, maza guda biyu. Abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan tallafi na karatu shine dole ya kasance kai ɗan Najeriya ne ko ke 'yar Najeriya ce, sannan dole ne ya kasance kana da 5 credit a cikin jarabawar ko WAEC ko NECO ko NABTEB ko kuma NBAIS. Sannan ana buƙata mutum ya kasance yana da 75% na zuwa makaranta, sai kuma ya kasance kana da shi wannan 5 credit ɗin ko a NECO ko WAEC ko kuma NABTEB kenan ko NBAIS. To daga nan sai ka duba nan ƙasa inda aka rubuta "Apply now", sai a danna wurin kamar haka. An danna zai buɗe wannan shafin da kuke gani, wanda a nan za ka cike dukkan abubuwan da ake buƙata kamar irin sunanka, wanda a nan za ka cike dukkanin abubuwan da ake buƙata kamar sunanka da su number ka da email da sauransu. Daga nan idan ka shigo nan sai kawai ka yi next bayan ka gama karanta ƙarin bayanin. To a nan za ka shiga wajen da za ka cike dukkanin abubuwan da ake buƙata. Nan za ka yi ka zaɓi state ɗinka, sannan sai nan ka sa sunanka, nan ka zaɓi male ko female da sauran dukkanin abubuwan. Abin da ya dukkanin ba shi da wahala, su date of birth da sauransu, sai ka yi next. Da zarar ka gama, to shi kenan, daga nan ka yi apply na shi wannan sabon tallafin da aka shirya, wanda daga bisani za a tuntuɓe ka ta email da zarar komai ya zama ready ko ka yi nasarar samu. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Mun gode. Sannan daga ƙarshe ina mai baku haƙuri na rashin kawo muku bidiyo a kowane lokaci kamar yadda muka saba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu uzururruka da suka ɗan taso, wanda ba ma samun damar yin bidiyon mu ɗauro muku shi. Sai Allah ya ba mu dama yanzu, sannan kuma za mu ci gaba da yi insha Allahu. Amma duk da hakan ku ci gaba da kasancewa da mu a shafinmu na yanar gizo, wato www.hikimatv.com, wanda a nan muna ɗan samu muna ɗan ɗora ta hanyar rubutu. Sannan kuma shi ma channel ba mu daina ba, lokacin da muka samu dama za mu yi bidiyo mu ɗoro muku insha Allahu. Amma kuna shiga shi shafin namu na hikimatv.com kamar haka, na hikimatv.com, in ku rubuta zai buɗe kamar yadda kuke gani haka. To da zarar ya buɗe kamar haka, to za ku ga dukkanin wasu abubuwan da muke yi a cikin shi wannan shafi namu na hikimatv.com, wanda za ku iya yin subscribe, sannan za ku iya danna alamar ƙararrawa ta inda duk lokacin da aka ɗora sabon abu, to kai tsaye za a sanar da ku a cikin wannan shafi kenan. Mun gode, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.